To masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Lafiyarka Jarinka. Kamar kullum, shirin Lafiyarka Jarinka shiri ne da yake kawo muku tattaunawa da masana a ɓangaren lafiya domin fayyace mana abubuwan da suka shige mana duhu a ɓangaren lafiya. A yau muna tare da dakta kuma masaniya a ɓangaren huhu wanda za ta yi mana bayani akan cutar pneumonia, wanda wasu suke kira da cutar maɗagai ko kuma ciwon huhu. Ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda tattaunawar mu za ta kasance tare da wannan likitan. Dakta, barkanki da zuwa cikin shirin Lafiyar Ka Jarinka. Za mu so mu ji sunanki da kuma daga wani fanni kike.
To, barka ka dai jama'a, barka da warhaka. Sunana Dr. Hassan Abubakar Imam. Ina aiki ne a asibitin koyarwa na Aminu Kano Teaching Hospital, ɓangaren pulmonology, wato masu kula da marasa lafiya masu matsalar
huhu. Na'am. Me yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a duk shekara, ta ware kamar 12 ga watan Nuwamba a matsayin ranar tunawa ko kuma yaƙi da cutar masu ɗauke da cutar pneumonia?
Okay. So shi cutar pneumonia cuta ce da take shafar huhu. So yadda ake kama ta, akwai ƙwayoyin halitta a iska haka, ta yadda in ka wannan ka shaƙa zai iya tasiri a huhunka, ya sa maka cuta a huhu. So patient zai iya zuwa da tari, yana fitar da kaki, kuma wannan ya samu matsalar numfashi. Sannan kuma ya hada da zazzaɓi, ciwon jiki, ciwon kasala haka da rashin son cin abinci. So kuma yana da magani. In ka je asibiti za a rubuta maka maganin da ya dace da kai, ka sha sai ka warke.
To mutane suna ganin har inda in har Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware rana guda ta ce a yi ƙoƙarin wayarwa mutane kai ko kuma faɗakar da su game da wannan wani cuta, kamar misali wannan cutar da aka fito da shi na pneumonia, ana ganin kamar cutar ya yi yawaita ne a cikin al'umma, shi yasa ta ware wannan rana. Me zaki ce game da haka?
So pneumonia za ta iya shafar kowa. Amma bincike ya nuna cewa ya fi shafan raunana. Wato yara ƙasa da shekara 5 da kuma wanda suka tsufa sama da 65. Sannan kuma banda su akwai mutanen da indai har suna da wata cuta haka da ta daɗe a jikinsu, garkuwar jikinsu kin ga zai ɗan yi rauni. So ba zai iya fighting kamar ƙwayan halittar da in sun shaƙa ba. Kin gane? To da yake raunana yake shafa, kin ga ai raunana ai kin ga abin tausayi ne, ko ba haka ba?
Sosai.
Kuma yadda yake kama su din yana kaiwa ga har zai iya haddasa abubuwa kamar abin da ake ce da respiratory failure. Mutum ya zo yana ma buƙatar oxygen, a kwantar da shi a asibiti da sauransu. Kuma bincike ya nuna cewa a dai yara pneumonia tana ɗaya daga cikin cututtuka biyar da ta fi yawa a duniya da yake sa ake rasa yara. Kin gane? So ma'ana mu mortality muke cewa, ma'ana mutuwa daga pneumonia, kin fahimta? Bari ma a yara yana is high. So kin ga ai abin da aka sa da wahalar cuta haka da har da zai kai oxygen da har mutuwa, ai kin ga za a ɗaukar shi da muhimmanci. To shi sa aka ware rana ɗaya kowace shekara don a faɗakar da mutane da tunatarwa. Kin gane? Su patient ɗin ko al'umma rather, sai a ce musu gashi nan menene pneumonia, ga abin da zai haddasa, kin fahimta, da sauransu. Su kuma hukumomi da kuma gwamnati, rana ne da ina irin banda tunatarwa da za a yi, kin gane, za su tattauna su ga yadda za su magance matsalan pneumonia din a al'umma.
Cikin mutane.
Cikin mutane. Ko preventive measures, ma'ana matakai da za a ɗauka Ta yadda ba za a ɗauki pneumonia ba, ko kuma a'a, asibiti ne za a sa magani, za a sa magani, wadataccen magani da oxygen da sauransu don wanda suke da pneumonia ɗin a samu su warke ba tare da an samu matsala ba.
Na'am. To mai sauraro da mai kallo zai so ya ce muna so mu ji wani irin alamomi ne idan mutane suka ji ko kuma wani ya ga wani yana yi sai zai ce a wannan ya kamata ya je asibiti, alamomin cutar pneumonia ne. Wani irin alamomi ne?
So mutum dai zai ji baya jin daɗin jikinsa.
Na'am.
Ma'ana zai ji kasala, ya ji jikin shi na ciwo, ya ji baya son cin abinci.
Na'am.
Sa'annan kuma alamar cewa pneumonia ce, mutum zai zo yana tari. Zai yi tari kuma ya iya fitar da kaki duk sanda ya yi tari.
Na'am.
Kuma a kaki ma zai iya ɗan ganin ɗan jini.
Na'am.
Kin gane? Sa'annan kuma zai iya samun wuyan numfashi. Duk da dai wannan alamomin dai, kin gane?
Numfashin shi yana sama-sama kenan.
Numfashin shi na sama-sama. Duk dai alamomin nan, kin fahimta, ba wai pneumonia kaɗai ne zai iya haddasawa ba, kin gane? Amma ko menene da kin ga mutum dai ba shi da lafiya, so sai ya je asibiti, sai a duba shi, in pneumonia ne a bashi magani, in wani abu ne dai sai a bashi magani.
To mutane suna ganin cewa cutar pneumonia tunda yana da alaƙa da huhu da kuma numfashi, ana ganin idan mutum ya daɗe da wai cutar pneumonia yana iya faɗawa cutar asma, haka ne?
To mafi yawanci za ki ga ma a clinic irin patient irin in ta zo haka sai ta ce ai pneumonia ce.
Mara lafiya.
Yes, mara lafiya ta zo sai ki ta ce ai pneumonia ta ta tashi. So misconception ne. Mene misconception da Hausa?
Rashin fahimta ne.
Rashin fahimta ne. Shi pneumonia, kin ga ƙwayar halitta ta shiga huhu ta yi tasiri, ka sha maganin da ya kashe ƙwayar halittar, kin fahimta? So warkewa kake yi kamar ka yi malaria Ka sha magani ka warke, malaria ba ta tashi.
Gaba ɗaya. Ka warke.
Kin gane? Ba kamar hawan jini bane ko ciwon suga ba da yake tashi.
Gaskiya ne.
Pneumonia muddin dai aka gane cewa shi aka baka magani ka sha ka warke, shikenan, baya tashi.
Baya tashi.
Baya tashi.
Wani zaki ga iyaye su ce ai dama an haife shi da pneumonia, yana zuwa yana tafiya, baya zuwa yana tafiya.
Baya zuwa yana tafiya. Sai dai alal misali, kin ga kamar alal misali da na faɗa, wanda suke garkuwar jikinsu yana da ɗan rauni.
Rauni.
Kin fahimta? Shi ai garkuwar jiki, ai duk abin da ya shiga na ƙwayan halitta ko dai na rashin lafiya, kin fahimta? Jikinka zai yi ƙoƙarin fighting ɗin shi don ya hana ƙwayan halittan haddasa maka rashin lafiyar. Ka gane? So in ba wai dan kana da wani rauni a jikinka ba da irin shi garkuwar jikinka ba zai iya fighting ba, to shikin sai ka tashi da pneumonia. So alakan kuma pneumonia da asma shine a cikin abubuwan da ke tada asma. Kin gane? Yau dai ba zancen asma yake ba.
Eh, sosai.
Amma a cikin abubuwan da ke tada asma, kin fahimta, in kai kana da asma, banda abubuwan da ke tada maka da asma, in kamar alal misali kana da infection a chest ɗinka, pneumonia kenan ko, zai iya tada maka da asma. Kin gane? Amma ba wai ko ba wai asma ne, ba wai pneumonia ne yake tada asma ba.
Na gane. Ciwon pneumonia ne.
A'a, yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya tada asma.
Cikin Na'am. To masu kallon mu da sauraro, kuna da jin yadda tattaunawar mu yake kasancewa tare da Dr. Hassana, wanda muke tattaunawa da ita akan wannan cuta na pneumonia, waɗanda yadda yake da kuma irin hanyoyin da ake ɗauka da kuma matakai da za a bi, wanda za mu tattauna a nan gaba. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗaura. To masu kallonmu da sauraro, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda muke gabatar da wanda a cikin wannan shirin na Lafiyarka Jarinka, wanda muke gabatarwa tare da Dr. Hassana Abubakar Imam, masaniya ɓangaren ko kuma mu ce ƙwararren likita a ɓangaren huhu, wanda muke tattaunawa tare da ita akan cutar pneumonia. Ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda shirin zai ɗora. Dakta, to bayan kin faɗo mana alamomi, tunda a bayaninki na farko kin nuna cewa wannan cuta ya fi nakasta masu rauni kamar ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 5 da kuma tsofaffi da waɗanda suka irin rashin lafiya garkuwar jikinsu ya ƙasa. To idan aka sami yaro ya kamu da wannan cutar, wani irin matakai ko kuma shawarwari kuke ba wa iyaye wurin kula da lafiyarsu?
To, Matakin farko dama in dai wajen kula da lafiya, an ce rigakafi ya fi magani, ko?
Na'am, haka ne.
So su iyaye, mataki na farko shine duk wani rigakafin da ake yi, kin fahimta, na program na vaccination na ƙasa, iyaye su tabbatar sun yi wa 'ya'yansu.
Na'am. Duk wani rigakafi da ake wa yara ƙanana.
Yawwa, su tabbatar sun yi wa 'ya'yansu.
Na'am.
Kin gane? Shi rigakafin nan kariya ce ga da cuta. Kin gane? Muna maganar pneumonia, so an ce kariya ce daga pneumonia.
Na'am.
So ko da pneumonia ta kama ka, ba zai yi tasiri sosai ba, zai zama kamar mild kenan ko ba zai zama complicated ba. Kin gane? Mataki na farko kenan.
Na'am.
Na biyu shine shi yaro, kin gane?
Na'am.
Banda shakan pneumonia da ake shakan kwayan halitta da ake iya yi a iska.
A iska, na'am.
In kamar alal misali mutum dama ya ake samun shi ma a iska. In mutum ya yi tari ko ya atishawa, kin ga zai watsa shi.
Zai bi iska, eh.
Yawwa. So yara za ki ga suna mura, kin gane, irin su shafa hannunsu, su taɓa abokanan wasansu, kin fahimta, ko a jiki, yawwa, cuɗanya ko kuma abun wasa, kin fahimta, so wannan ƙwayan halittan, kin gane, zai iya like jumping daga zuwa wancan, kin gane?
Eh. Sosai, suna cuɗanya da yara. Eh. Eh. Daga wannan zuwa wannan. Na'am.
So ana son yaro dai ka ringa yawaita wanke hannunsa.
Ko goge mai hannu.
Eh, da sanitizer ko, amma dai wankewa dai, kin gane, ya fi soso da sabulu dai, kin gane, ya fi.
Eh. Ya fi, ya fi. Na'am, na'am.
Sa'annan kuma in kai kamar ɗanka yana mura ko tari da zazzaɓi, ka je asibiti a soma magani da wuri.
Na'am.
Soma magani da wuri, kin gane, zai magance da har ba zai wannan haddasa wani abun ba ko ba zai zama serious ba.
Na'am. Na'am.
Sa'annan kuma banda yaron ma, neman magani wa yaron, neman warkewar yaron, shi yaron ba zai samu ya yaɗa ba.
Eh, gaskiya ne haka.
Kin gane? Za ki ga ka kai yaro makaranta ya dawo da tari da mura. To in kin bibbiya kusan kowa a ajin, kin gane?
Wani ne ya je shi ma ya ɗau. Na'am, na'am.
Yawwa. So muddin so rigakafi, sa'annan kuma a ringa yawaita wanke hannunsu, kin gane? Sa'annan kuma da kula da tsaftansu.
Da kula da tsaftarsu.
Sa'annan kuma yaron ka in ka san yana da shi, ka sauri ka je ka nema mashi magani, kuma in ya ci gaba ka a keɓanta shi, kin gane, kada ya ringa dai irin dai a dai kula dai, kin gane?
Kar ya dinga shiga mutane. Eh.
So saurin a nema mashi magani da wuri.
Na'am.
Sa'annan kuma ga yanayin sanyin nan, kin gane, shi ƙwayan halittan pneumonia ɗin ya fi yaɗuwa, kin gane, a lokacin sanyi.
Na'am. A lokacin sanyi. Na'am.
So zai yi kyau ina irin yaro kullum ya zama da cewa yana cikin kaya masu ɗumi.
Na'am.
Hula, rigar sanyi, wannan banda shan ruwan sanyi da sauransu. Kin gane?
Safa da waye da waye.
Safa da waye, wannan dai zama dai a waje kullum dai yana cikin ɗumi dai haka, kada exposing ɗin shi.
Na'am. To ya za ki haɗa cewa ana cewa idan yara sun fiye wasa da ruwa za su kamu da ciwon pneumonia. Ruwa, yawan wasa da ruwa yana sa yara su kamu da ciwon?
Gaskiya ba zan ce yawan wasa da ruwa na haddasa pneumonia ba.
Na'am.
Kin gane? Shi ƙwayar halitta, kin gane, halitta ne ko?
Na'am.
So yana yaɗuwa ko daga ɗaya ya koma biyu, uku, yawwa.
Eh. Eh, na'am, sosai, sosai.
So ƙwayan halitta akwai waɗanda su zafi suke so, akwai wanda su sanyi suke so.
Na suke so, na'am.
Kin fahimta? So ana danganta, an fi danganta ruwa da sanyi. Kin gane?
Na'am, haka ne, haka ne.
Barin ma in kamar alal misali suka yi wasan ruwa a waje, in iska na kaɗawa za su ji sanyi. Kin fahimta? So wannan yana kuma za ka shaƙi iskan, kin fahimta?
Sosai, sosai. Iska sosai, sosai.
So wannan yana bawa ina irin ƙwayan halittan wani dama don su yaɗu.
Dama.
Kin gane?
Sosai.
In bai yaɗu ba, ba zai yi yawa ga har ina irin ya.
Ya illata yaro ba.
Exactly. So
To, masha Allah. To, daga ɓangaren yara muka dawo kuma tsofaffi. Kin san dai tsofaffi yanayin da za a kula da yaro daban yake da tsofaffi. To idan tsoho ya kamu ko kuma shi wanda waɗanda suke da garkuwarsu ya ƙasa, wani irin matakai za su ɗauka?
Yawa. So mataki da za a iya ɗauka, kin gane, na farko ko babba ko yaro, kin fahimta, ya kamata duk abin da za ka yi ka abin da zai gina maka garkuwar jikinka. Kin ga ana son ka ci mai kyau.
Na'am. Na'am.
Ka dai huta iya gwargwado, kin gane? Kada ka yi wannan stressing kanka, kin fahimta? Sannan kuma ka samu isasshen bacci. So ko babba ko yaro, kin gane, a ci mai kyau, kin gane, zai gina garkuwar jiki. Duk abin da ka shaƙa ko ka ci ko wani ƙwayan halitta dai jikinka dai zai iya fighting ɗin shi, kin gane? So shi kuma babba ana son in ma hawan jini ne da shi, in ma ciwon suga ne da shi, in ma ciwon wani huhu ne da shi, ko ciwon ƙoda ko ciwon hanta Ko asma, ko menene yake da shi, kin fahimta?
ko asma.
Kin gane, kamar a ce jiki ne ya garkuwar jiki, kin fahimta, ya rabu kashi kashi, da mai kula da ko da wannan wanda yake dealing da wannan cutar ta koda Daban wanda, kin gane?
daban.
So ina irin already in kana da wani cuta ka daɗe kana yi wata da watanni, shekara da shekaru, garkuwar jikinka yana fighting wancan, kin fahimta? In kamar sojoji ne alal misali, in ka kai duka yaƙi ba ka samu wanda zai kare gida ba.
Sosai.
Kin gane?
Sosai.
So ana son in dai kana da wani chronic illness muke cewa, kin fahimta? To ka kula da chronic illness ɗin nan, kin gane? Kana shan magani, ka kiyaye dokokin cin abinci in an baka, kowane irin dokoki in an baka ka kiyaye, sannan kuma ka ringa zuwa asibiti follow up yadda ya dace, kin fahimta?
Na'am.
To wannan garkuwar jikinka zai zama cewa insha Allah babu matsala. So kuma ko menene a san kowane irin cuta. So maganan shi kuma pneumonia shi kanshi, kin gane? Ana son, kin gane, ya zama na cewa kin ga iska haka a gari, ana samun wurare da gurɓatacciyar iska ce. Kin gane? A cike take da ƙura, kowane irin ƙura, ko na ƙasa ko na siminti ko na haƙa ma'adanai da sauransu.
Ko hazo.
Ko hazo, kin fahimta, ko kuma hayaƙi, kin gane? To duk fa abin da ka shaƙa, ko gurɓataccen iska ko ƙwayar halitta, huhu fa zai shiga.
Sosai.
Kin gane? So ita huhun ita garkuwar kanta ce ta yadda za ta yi ƙoƙari ta yi fighting, kin gane, ta fitar da
iska mai kyau.
Wani ƙwayan halitta ko da ka haɗe ko wani ƙura, duk abin da ka ƙura ka shaƙa, shi huhun zai yi ƙoƙarin cewa ka fitar da shi. Shi yasa yawa ya tace. Shi za ki gani ko ba tare kake wani sa'in za ka yi ɗan tarinka ko kuma ka yi kakinka. To wannan ai huhun ce yake ƙoƙarin tace komai ka fitar da shi ta kaki. Kin gane? So wanda suke da, so in kana waje haka mai gurɓataccen iska, zai iya ɗan raunata lungs ɗin ta yadda, kin gane, kamar yau da gobe ne. Kin gane, ka shaƙa, ka shaƙa, zai iya ɗan raunatawa, kin fahimta?
Kamar dai irin masu shan taba.
Yawwa.
Ana ba da
To ko kuma masu kamfani da kullun suna shakar chemical ko kullun suna, kin gane?
Na fahimta.
Yawwa. So sai har ya samu cewa wani ƙwayan halitta har ya samu wajen zama ya yi tasiri ya sa pneumonia. Kin fahimta? So avoiding pollution. Kin gane? In ma aiki ne zaka iya canza, ka canza. In ma gidanka ne zaka iya canza location, ka canza location. In ba za ka iya ba, ka ringa dan sa face mask ɗinka.
Kana
yawo yawo, kana rufewa. Sannan kuma in kana shan taba, ka daina shan taba. Kin fahimta?
Na'am.
In sannan kuma in murhu kike amfani da shi a gida, a sama miki ɗan gas ko kuma a sama miki na'ura da ake, ba na'ura ba.
Gawayin ma dai akwai hayaki.
Eh, to amma yanzu kamar akwai menene, ko kashin
Heater. Eh, akwai wani gawayin da baya hayaki.
Yawa, to gawayi da baya hayaki, kin fahimta?
baya hayaki.
Ka yi amfani da shi, kin gane, ba za ka yi amfani da wannan ba. So bayan wannan kuma kana samun cewa baka da lafiya, kin gane, ka je asibiti, saboda shi ƙwayar halitta a jiki, shi fa in ya soma yaɗuwa yana haddasa cuta a jiki, ci gaba fa yake ba. Kin gane? To shi kuma pneumonia ai kin ga abu ne, shi huhu mahimmancin shi yana dangantaka da rayuwa, ta yadda in babu numfashi rayuwa zai yi wahala, ko ba haka ba? To duk abin da ya taɓa huhun da ba a magance shi da kyau ba zai iya haddasa har ya kai cewa mutum ma yana buƙatar oxygen. Kin gane? A kwantar da shi, a bashi oxygen da sauransu. Kin gane? So mutum yana jin rashin lafiya, yanayin tari da mura, ya nemi magani. Kin gane? So don ka daƙile irin in ma pneumonia ne, ka so shan magani akan lokaci, kin gane, ta yadda ba zai haddasa wani matsala ko ya kai ga har da kwanciya da oxygen ba.
To daga ƙarshe, duk da cewa kin fara ɗauko matakan kariya, wani shawara zaki ba wa al'umma gaba ɗaya waɗanda mutane da yawa suna ganin kamar Mutane ana ganin kamar ba sa mai da hankali wurin kula da lafiyar huhunsu. To me mutane za su yi wurin ganin cewa lafiyar huhunsu ya inganta?
Yawa. To, in za mu fahimta cewa ko huhu shine shi kamar alal misali shine kamar zan ce ina turanci ne window to environment ɗinmu ko?
Na'am.
Kin gane?
Na gane.
Akwai direct alaƙa da shi iska da muke
shaƙa yau da kullum
da huhunmu, saboda abin da ka shaƙa direct huhu zai shiga.
Zai tafi sosai.
Kin fahimta? So in za ka yi tunanin wannan, ka yi tunanin cewa duk abin da ka shaƙa, kin gane, zai iya tasiri a huhunka. So in kamar alal misali kai ma'aikaci ne, a gidan biredi kake ko gidan sarrafa fulawa, kin fahimta, ko sarrafa shinkafa ko kayan dai masarufi, kin ga dai akwai ƙura.
Ko wani abu dai. Da iskar ta canja.
Akwai ƙura ko? Kin fahimta? To ya kamata ka nemi kanka kariya. Na ɗaya, za ka yi amfani da face mask duk sanda ka je wajen aiki. Na biyu, akai akai za ka ringa zuwa ana maka wani test, ana ce mishi spirometry, ana duba lafiyar huhunka. Kin gane? To banda wanda suke aiki a wajen ƙura, wanda suke aiki a wajen hayaƙi ma, da kuma irin wanda suke aiki a waje mai ƙarfi ko wari haka mai ƙarfi, fumes ake cewa, kin gane? To su ma ya kamata suna sa face mask, sannan kuma suna zuwa asibiti suna duba lafiyansu akai akai. So banda ma'aikata, al'umma gabaki ɗaya, kin gane? Mu gane cewa in muka zauna a wajen mai hayaƙi, kin fahimta? Ko kuma irin ko kana zaune kusa da inda ake fasa dutse ko haƙa ma'adanai, duk abubuwa ne da za su iya raunata huhu ta yadda za ka iya samu kamuwa da rashin lafiyar pneumonia. So ko ka canza location ko aiki, ko ka ringa amfani da face mask. Sa'annan kuma duk wani vaccination da ake yi, kin gane, kamar alal misali da aka yi na COVID ɗin nan, in dai ana wani vaccination, to ya kamata ka yi. So ga wanda suke da matsalan huhu, su dama suna da rigakafi da suke yi, kin fahimta? Rigakafi guda biyu ne: pneumococcal vaccine kowane shekara 5, sannan kuma influenza kowane shekara. So ya kamata mutum shi ma ya kiyaye ya ringa yin wannan. So ina ga dai a taƙaice dai, in ba dai
wani abu ba, Wannan ya wadatar.
yes.
To masu kallon mu da sauraro, kun dai ji bayanin da Dr. Hassana Abubakar Imam, masaniya ɓangaren huhu, wanda ta zo ta yi mana bayani da irin alamomi da kuma matakan kariya da za mu bi domin inganta lafiyar huhunmu da kuma lafiyar ƙananan yara su ma, domin gujewa kamuwa da ciwon pneumonia. Ina fatan za mu yi amfani da shawarwarin da ta bayar da kuma matakai da ta bayar na kariya domin inganta lafiyar mu da ma na iyalanmu baki ɗaya. A madadin waɗanda suka taimaka wurin ganin shirin nan ya zo gare ku, ni Zubaida Abubakar Ahmad da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.